Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Masu bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka, a yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku mayar da migrated Pi ɗinku zuwa cikin available balance, sannan kuma da yadda za ku tura shi cikin exchanger. So da fari dai gashi nan mun shigo wajen mining ɗinmu na Pi, wato ainihin wato app na Pi Network inda ake yin mining. So kamar yadda aka sani, ana shiga ta wajen menu, wato a shiga wajen ta cikin Pi Browser, ko kuma ka shiga direct ta cikin Pi Browser ɗin idan kana da ita. So yanzu bari dai mu fara shiga ta inda aka saba, ta cikin wato cikin Pi ɗinmu. Gashi nan zan taɓa wajen menu ɗin nan. So a nan za ku ga ga home, ga mainnet, ga Pi Browser. So za mu taɓa Pi Browser sai mu shiga direct ta ciki. Gashi nan mun taɓa Pi Browser, yanzu za mu taɓa sign into Pi Browser. So dama ka tabbata kana da Pi Browser a wayarka. Gashi nan mun taɓa, gashi nan ya buɗe mana cikin Pi Browser ɗinmu. So gashi nan za mu shiga wallet, tunda wallet za mu shiga. Gashi nan za mu taɓa wannan, shine wallet. So za mu sa wato thumbprint ɗinmu ko kuma phrase. Gashi nan na sa thumbprint, gashi nan kamar yadda kuke gani, daman na riga na saita thumbprint, gashi nan na buɗe da shi. So wannan shine migrated Pi ɗinmu, gashi nan guda 29, wato 29.7. Wannan shine migrated, wannan kuma shine available ɗinmu, kun ga muna da 0.01. So sai kuma wato migrated ɗin da suka yi mana, za ku ga daman suna rarraba shi, akwai guda 14, sannan akwai guda 13.7, 14.7 da kuma 13.7. So wannan shine wanda za ku ga an yi lock up ɗinsa shi ma sai wato 27 ga watan 8 2025. So wannan bai zama available ba. So bari mu duba ku ga ɗayan wanda guda 13 ne. So wannan mai 13n shine za ku ga gashi nan, shi ma za ku ga date ɗinsa wanda za a yi locking ɗinsa, shi kuma 25 ga watan 2 2025, wato yau kenan. So wannan shine yanzu insha Allahu za mu yi migrating ɗinsa tunda ya zama date ɗinsa ya cika, wanda bari ku ga inda za mu taɓa wajen migration ɗin nan. So idan muka taɓa migration ɗin nan, dama ka tabbata za ka ga wannan kwaɗon nasa ya fita, sun sa ma wani arrow. So kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta move, wato za mu yi moving ɗinsa ya koma wato kan available balance. So wannan shine da ka taɓa zai nuna maka amount da zai migrating, sannan kuma da satin da kai locking ɗinsa, da kuma gashi nan fee da za su ɗauka na moving ɗin. Kawai sai ka taɓa gurin nan. Sai kuma lock until ɗin nan shine dai wanda muka duba ɗazu, wato ranar da zai zama za a iya sa shi akan wato available. So kawai bayan ka gama dubawa, kawai sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta confirm. Gashi nan na taɓa shi. So gashi nan yana ta loading, wato gashi nan ya rubuta success. Kawai sai mu taɓa inda aka rubuta dismiss ɗin nan. So yanzu shikenan, mun yi moving ɗin wannan ɗaya daga cikin migration ɗinmu, zai koma kan available balance, wanda za ku ga gashi nan har ya sauka. Yanzu wannan available balance ɗin shine wanda za ka iya siyarwa ka tura shi, sannan kuma za ka iya tura shi cikin exchanger ka je ka siyar da shi. So yanzu za mu nuna muku kuma yadda za ka tura shi cikin exchanger bayan ya riga ya sauka akan available balance ɗinka. So yanzu kamar yadda aka sani, za mu shiga ta wajen da aka rubuta wato pay ɗin nan, pay slash request, wato inda za ka tura da kuma inda za ka karɓa, nan gurin kenan. Gashi nan za mu taɓa shi. So akwai abu na farko da ake amfani da shi, wato wajen searching. Za ka iya searching ɗin username na mutum in yana Pi, ka tura masa Pi, sannan za ka iya scanning da code, sannan kuma wannan na ƙasan shi kuma manually. So da shi za mu yi amfani, shine wanda ake amfani da wallet address. So mun taɓa shi, wanda yanzu kamar yadda kuke gani ga inda za mu rubuta amount na Pi ɗinmu inda aka sa 00, nan kuma ƙasa shine wajen wallet address, nan kuma memo ne. So memo is optional, ba ruwanmu da shi. So yanzu wallet address ɗinmu za mu je mu kwafo ta exchanger, sai mu zo mu sa a gurin wallet address ɗin nan, sai kuma mu tura shi cikin exchanger ɗin. So gashi nan na shigo cikin wato Bitget exchanger ɗina, gashi nan zan taɓa gurin da aka rubuta add funds. So kowace exchanger za ka ga gurin da aka rubuta add funds, in ka taɓa shi zai nuna maka deposit crypto. Gashi nan za mu taɓa wajen deposit crypto ɗin. So bayan mun taɓa deposit crypto, a sama akwai inda ake yin searching, wanda duk mun yi bidiyo akan yadda aka rinƙa sassa wasu coins coins na baya. So nan za mu taɓa wajen search ɗin nan, sai mu yi searching ɗin wato Pi Network. Kawai in muka rubuta Pi zai fito, gashi nan za ku ga gashi nan Pi Network ya bayyana, kawai sai mu taɓa shi.
So da ka taɓa shi, za ka ga wato wallet address ɗinka na exchanger da suka baka, gashi nan. Sai ka zo ka taɓa nan gurin ka kwafe shi. Gashi nan za mu kwafe shi. So gashi nan na kwafi wallet address ɗina na exchanger. Yanzu zan koma cikin wato Pi browser ɗina, ko in ce cikin wallet ɗina ta Pi, sai na pasting ɗin wannan exchange wallet address ɗin da na kwafo. Gashi nan na sa shi. So a nan wajen sending ne, amma sai ka fara sa amount. So yanzu kun ga muna da guda 13.7. To yanzu za mu tura guda 13 kamar yadda kuke gani. Gashi nan na rubuta 13. So bayan ka rubuta amount, sai ka sauko ƙasa, ga guri nan da aka rubuta send. Tunda sending zamu yi, sai mu taɓa wannan send ɗin. So zai tambaye ka ka yi confirming. So idan ka yi confirming, ka tabbatar ka sa wallet address ɗinka daidai, komai da komai daidai ne, kawai sai ka taɓa confirm. Gashi nan na taɓa confirm, gashi nan ya tafi yana wato loading, wanda yanzu haka tafiya yake yi. Gashi nan ya rubuta "transfer success". To yanzu mun riga mun tura wato Pi ɗinmu guda 13 cikin Bitget exchanger, wanda sai mu ɗan jira kamar wato sakan 20 zuwa sakan 30, saboda akwai network confirmation, wanda akwai network ɗin da za su yi confirmation. So ba sa wuce irin sakan 30, idan kuma ya yi nisa dai minti 1, wanda daga nan zai sauka. So yanzu bari mu shiga cikin Bitget ɗinmu mu ƙara dubawa. So a nan sama ga wani guri nan, shine wajen history. Idan ka yi transaction a nan za ka shiga ka gani. Gashi nan mun taɓa shi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan 13 plus ya nuna mana cewar wannan ɗinmu ya sauka kamar yadda kuke gani. Gashi nan har Pi ɗinmu ya sauka guda 13. So wannan ita ce hanya da ake shiga a je a yi wato a mayar da Pi cikin available balance, sannan kuma da yadda ake turo shi wato cikin exchanger. Sannan kuma daga nan sai mutum ya je ya yi trading, ya je ya siyar da shi zuwa USDT. Daga nan kuma sai mutum ya je ya yi P2P, wanda duk mun yi bidiyo a baya yadda ake zuwa a yi trading na coins a siyar da shi ya koma USDT, da kuma yadda ake yin P2P a siyar da USDT ya koma naira. In ka bibiya cikin ƙasan videos ɗinmu duk akwai su. Allah ya ba mu sa'a, amin.